Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Kuskure wanda Zulai Sabitu ta wallafa. Amar da ke ta gunjin kuka ta ce, na yi wa Fa'iza magana a wancan lokacin akan kina soyayya da saurayinta. Shine yasa duk ta canza miki. Da mamaki Iman ke kallanta ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anta Amra, sai ki ƙara sanar da su abin da kika yi wa Anti Rabi ma. Wannan karan ma ba Amra ba, har Daɗi da Mama sai da hankalinsu ya tashi. Cike da zakuwa don jin abin da ta aikata suka tsira mata idanu. In banda Anta Amina da Suhaim da suka san abin da ya faru a lokacin. Nan ma ta kwashe dukkan abin da ya faru ta sanar musu. Idan Daɗi cike da hawaye ya ce, har da saka hannun Salma a ciki ko? Gyaɗa kai Amra ta yi ta ce, a lokacin da na kawo mata shawarar ita ce ta bani goyon baya 100%. Wani irin kallo Daɗi ya watsa mata, ita ma har karkarwa take yi, musamman da ta hango tsantsar ɓacin rai a fuskarsa wanda ba taɓa tozali da irinsa ba a tsawon zaman da suka yi. Girgiza kai ya yi alamar ya rasa ta cewa, ni ce na yi ƙarfin halin cewa, Anti Amra da Anti Iman, na yafe muku dukkan abin da kuka aikata min, dama a rubuce yake a cikin kundin ƙaddarata. Idan da wannan bai faru ba, wani abin zai iya faruwa. Kuma sanadiyar haka Allah ya bani yaron da nake alfahari da shi, nake jin daɗin rayuwa da shi. Allah ya yafe mana dukkan wasu laifukanmu. Na gama faɗa hawaye na zuba daga cikin idanuwana. Duk mutanen da ke wajen kowa sai zubar da hawaye ke yi, amma banda Yaya Farid da ransa ya kai ƙololuwa wajen ɓacin rai, sai kuma Tima da ke jefawa Anta Amra harara sanadin jin abin da ta yi wa 'yar uwarta. Har lokacin hawayen nake yi na ce, Mama, don Allah ki sanar da ni laifin da na aikata miki. Kika tsane ni har haka, har kika cusa wutar tsana a zuciyar 'yan uwana. Yau sanadiyar wannan tsanar taki sun aikata kuskuren da ba zai taɓa gogewa ba. Kamar ba za ta yi magana ba sai ta ce, a lokacin da muka yi aure da Aliyu, arzikinsa bai kai irin wannan matakin ba. Ya taso maraya ne shi, ba uwa ba uba, sai yayarsa wadda ita ta tsaya tsayin daka a kansa har ya yi karatu mai zurfi, ya kuma fara samun na kansa. A lokacin da aka yi bikinmu na nuna masa rashin amincewa ta akan Nabishi Nijar, inda yake gudanar da mafi yawancin kasuwancinsa. Juyin duniya ya yi amma na ƙi amincewa. Wannan ta saka sai ya sayi gida mai fat biyu, sai ya damƙa wa yayarsa mai suna Samha. Tunda muka haɗu gida ɗaya ba ma ga maciji da ita, saboda yadda ta hana ni rawar gaban hantsi a cikin gidan da nake, wanda nake ganin nafi kowa iko da shi, don gidan mijina ne ba nata ba. A lokacin tana da 'ya'ya guda uku, biyu maza ɗaya mace. A kullum cikin sanar da Aliyu laifin da na yi mata take yi. Cikin ɗan ƙaramin lokaci ta zame min kamar muguwar uwar miji, domin ba na iya sakewa a gidana. Ganin ba ta ƙaunata sai na kawo karar tsana na ɗora mata. A haka har na samu cikin Amra. Aliyu ya ce zai saka sunanta, amma fafur na ki amincewa, domin ba zan taɓa yarda na haifi ɗa daga cikina a saka masa sunan maƙiyina ba. Ana haka wata rana muka yi faɗa da ita akan ɗanta Amir ya ture Amra da ke wasa. Nan muka yi rikici da ita, daga ƙarshe dai mijinta ya saka suka kwashe kayansu suka bar min gidana. Ko da Aliyu ya zo juyin duniya akan nasarar da shi inda ta je, amma na ƙi. Sosai ya shiga tashin hankalin neman su, babu inda bai je ba, amma shiru wai malam ya ci shirwa. A kwana a tashi na haifi Iman, nan ma na hana Aliyu ya sanya sunan yayarsa. A haka ya haƙura, duk ko ya kai ƙara na wajen Anta Amina. Bayan wani dogon lokaci na kuma samun ciki, sosai na ɗora raina akan zan samu ɗa namiji, har da kayan bebi namiji na riƙa saya. Sai dai kash, ina haihuwa na haifi ɗiya mace. Tunda na yi mata kallo ɗaya ban kuma ƙara kallonta ba. Ko nono sai anti ta yi da gaske nake bata. Ranar suna a wannan karan Aliyu bai yi shawara da ni ba, ya saka ma yarinyar suna Samha. Tun daga wannan lokaci kuma wutar tsanarki ta ƙara a cikin zuciyata. Bana jin zan iya son ki. Tun daga ranar ban ƙara baki nono ba. Komai sai dai Aliyu ya yi miki, hatta da wanka ko wankin fitsari ko kashi. Wannan ne yasa kuka shaƙu sosai da shi, ta yanda baya samun lokacin su Iman. Da wannan na yi amfani wajen ƙara musu tsanarki a cikin ransu. Kuka nake yi wiwi ina kallon mama bayan ta gama bani labari mai kama da almara. Sai dai kuma babu wata almara, maganar gaskiya ce hakan ta faru. Dadi da sai yanzu ya yi magana duk tsawon lokacin da aka ɗauka bai san dalilin tsanar da mama ta yi wa Samha ba har ta kai haka. Hawayensa ya share sannan ya ce, Yaya Amina, ina so ki gafarce ni, ki yi min uzuri.
Amma ba zan iya ci gaba da zama da Salma ba a ƙarƙashin igiyar aure. Na sake ta saki ɗaya. Tamkar saukar aradu haka mama ta ji maganar Daɗi a cikin kanta. Tuni hawaye suka fara wanke mata ido, sai kuma ya ci gaba da cewa, Farid, kamar yadda ka buƙata na baka auren Samha, ina fata za ka kula min da ita kamar yadda ka ɗauki lokaci mai tsayi kana yi. Bai ko kalli wajen da su Amra ke zaune ba, ya juya ya bar falon zuwa ɗakinsa. Anta Amina ta kalli mama ta ce, kin kyauta wa kanki tunda kin kashe aurenki akan wasu banzayen hujjoji marasa tushe. Sai ki fara shiri idan zan koma mu tafi tare. Ita ma ficewa ta yi ta bar ɗakin. Shi ma Farid jan hannun Haidar ya yi suka tafi. Daga ni sai Anta Amra da Anti Iman a wajen. Tashi Anti Iman ta yi ta ce, ni zan tafi gida sai Allah ya kai mu gobe. Ban samu ƙwarin gwiwar amsa mata ba, sai na kalli Anti Amra da ke zaune a wajen, dan sai yanzu ne na shaƙi warin da ke tashi daga jikinta na ce, ni kam na yafe miki, amma da so samu ne ki nemi yafiyar Haisam dan shi ma an cuta masa. Daga nan na bar falon. Amir na fitowa daga wanka ya ga allurar da ya ajiye bata nan. Ai da sauri ya fito zuwa ɗakin Amra. Amma babu ita, babu alamarta. Wani uban ihu ya kurma tare da janyo uwar ashar ya tafka. Fitowa yayi ya ɗauki motarsa da niyyar isa gidansa Amra dan ya san ba za ta wuce can ba. Sai dai wayarsa ta yi ringin, wanda ke kula da gidan gonarsu ne. Cikin tashin hankali yake magana, "Oga, ka yi sauri ka zo don akwai matsala babba." Don haka ya katse kiransa. Shi kuwa Amir ya yi wa motarsa ki zuwa gidan gona. Yana isa gidan gonarsu ya yi fakin ya fito, nan ya tunkari ƙofar shiga, tun daga nesa yake ganin alamar babu lafiya. Duk katon ɗin tumatir da sauran kayan gona an yi wurgi da su, da sauri ya ƙarasa ciki, sai ya ga yaransa an gurfanar da su, ga 'yan sanda tsaye a kansu. Ido ya zaro yana mamakin abin da suka zo yi, ya ce, menene yake faruwa a nan wajen? Ɗaya daga cikin 'yan sandan ya ce, kai ne mai wajen? Gyaɗa kai Amir ya yi alamar eh, ni ne mai wajen. Lafiya? Murmushi ya yi kafin ya ƙaraso ya kama hannun Amir ɗin ya saka masa ankwa ya ce, you are under arrest. Da mamaki Amir yake kallon sa ya ce, what? Akan wani dalili? Wannan karan ma dai ɗan sandar bai bar dariyar mugunta ba ya ce, idan muka je station za ka ji dukkan abin da ya faru. Daga nan suka tasa ƙeyarsa gaba har wajen da suka ɓoye motarsu. Suna isa police station suka jefa su a cell tare da fara jibgarsu. Tuni idan Amir ya kankance saboda azaba, nan fadan gudun wahala nan take ya amsa laifinsa na satar miyagun ƙwayoyi. Yana zuba su a cikin kwalayen amfanin gona don su yi ɓadda kama. Nan shugaban nasu ya ba da damar aje a taho da Idris tun da gidan gonar ai har da shi. Nan Amir ya fara ƙoƙarin wanke shi daga laifin, sai dai kuma ina a banza. Sai da 'yan sanda suka yi wa gidan Idris tsinke suka kamo shi. Faiza kam tunda ta ga an tafi da mijinta sai ta fashe da kuka kafin ta tashi ta sanya hijabinta ta nufi gidan Amra domin neman ƙarin bayani. Sai dai ba tare da Amra ba, kai tsaye gidan su Samha ta nufa don ta san cewa babu inda Amra za ta kasance da ya wuce gidansu. Amra kuwa tun bayan da abin ya faru banda ɗoyi babu abin da take yi. Anta Amina ce ta kai ta asibiti. Nan ne fa aka shaida musu tana ɗauke da infection wanda sanadin zaman da ta riƙa yi a cikin dauɗa ne ya haifar mata da shi. Duk da an fara magani, tuni ta ƙara ramewa ta yi baƙi. Idan ka kalle ta sau ɗaya ba za ka sake sha'awar ƙara kallon ta ba. Da sallama Fa'iza ta shiga gidan da Anta Amina ta ci karo a falon, nan ta tsugunna ta gaishe ta kafin ta ce, Anti, ina neman Amra ne. Jan hannunta anti ta yi mata iso ɗakin da Amra take ta ce, ga ta nan. Tana kallon Amra sai ta ji duk tsigar jikinta ya tashi, idonta na shirin kawo ruwan hawaye ta ce, Amra, 'yan sanda sun tafi da mijina kuma sun ce za su haɗa shi da Amir ne don gudanar da bincike a kansu. Don Allah ki sanar da ni laifin da suka aikata. Amrar take matsar kwalla ta ce, wallahi Fa'iza ba da masaniya akan Amir balle kuma mijinki. Dan yanzu ne nake jin suna wajen 'yan sanda. Faɗuwa ce ta daidai da zama. Don dama ina shirin neman ki don ki yafe min laifin da na aikata. Zaro ido Fa'iza ta yi tana tambayar ta, laifin me kika yi min Anta Amra? Tiryan tiryan ta shiga yin bayani daki daki. Hanyar da ta bi ta raba su da Samha. Fa'iza sai kuka take yi ta ce, yanzu a ina zan ga Samha? Amra, ki yafe min kafin nan, na yafe miki, Allah ya yafe miki shi ma domin kin tafka kuskure. Ajiyar zuciya Amra ta sauke ta ce, na gode sosai. Ki yi ma wacce ta yi miki iso zuwa nan bayani za ta kai ki wajen Samha. Fa'iza bata jira amsa ta ƙara cewa wani abu ba, ta bar ɗakin zuwa falo inda ta ce da Anta Amina ta kai ta wajen Samha. Tana shiga ɗakin da sallama ɗauke a bakinta, kamar a mafarki na ji muryar da ba zan taɓa mantawa da ita ba. Da sauri na juyo na kalle ta. Idona ne ya sarƙe da nata na ce, Fa'iza. Da gudu ta zo ta rungume ni ta fashe da kuka ta ce, Samha, ki yafe min, na yi miki mummunar fahimta. Har gidan nan na zo neman ki amma ba kya nan. Murmushi na yi kafin na shiga share mata hawaye na ce, Ai komai ya wuce. Sai dai mu kiyaye aikata wani kuskure a gaba. Sai ga Haidar ya shigo da gudu ya ce, "Daddy yana kiran ki, Mommy." Da mamaki Fa'iza ke kallo na ta ce, "Dama kin yi aure ne?" Girgiza mata kai na ce, "Ya samu ne ta silar wannan bakar ranar." Wasu hawaye ne suka zubo wa Fa'iza ta share kafin ta ce, "Allah ya raya shi." Fita muka yi daga ɗakin gaba ɗayan mu zuwa falon ƙasa inda muka tarar da su Daddy da Yaya Farid. Daddy ya ce, "An kama mijin Amar da laifin safarar miyagun ƙwayoyi. Yanzu na gani a cikin labarai, wai gobe za a gurfanar da su a kotu." Shiru na yi ina jimami, sai na ce, "Allah ya kai mu goben." Ita ma Fa'iza gidansu ta tafi domin sanar da iyayenta. Washe gari tun da safe muka shirya muka nufi kotu gaba ɗayan mu. A bakin ƙofa ne muka haɗu da su Haisam da Isa, su ma sun zo wajen shari'a har da Malika da Anti Iman. Nan fa aka fara gudanar da ƙara har aka zo kan Amir wanda ya amsa laifinsa kai tsaye kafin kuma ya ƙara jaddada cewa Idris ba shi da laifi. Nan kotu ta wanke Idris ɗin. Alƙalai na shirin yanke hukunci na ce, "Ya mai girma mai shari'a, shekaru 6 da suka wuce wannan bawan Allah ya yi min fyaɗe, ina so kotu ta bi min haƙƙina." Shiru gaba ɗaya wajen ya yi, alƙali ya ce, "Ina hujjojinki akan wannan magana da kike faɗa?" Nan Farid ya gabatar da shaidar DNA na cewar Haidar ɗana ne kuma ɗansa ne. Anti Amra ma bata ɓoye wa kotu komai ba akan abin da ya faru ta sanar. Nan mai shari'a ya ce da Amir, "Ko kana da ja akan maganar?" Girgiza kai yayi ya ce, "Ni ne nan na yi mata fyaɗe, sannan kuma na dawo ɗaukar wa mahaifinta fansa ne akan dukkan abin da Hajiya Salma ta yi mata. Kafin umma na ta bar duniya na yi mata alƙawarin zan bi mata haƙƙinta da Salma ta raba ta da ɗan uwanta Aliyu. Tunda na waye ido na ga babu ita a duniya sai na bar gidan mahaifina na bazama yawon duniya a matsayin maraya." Hayaniya gaba ɗaya kotun ta ɗauka. Hakika yanzu kan Mama Salma ta san kuskure ta yi ta aikatawa a rayuwarta ta duniya, har kuma yanzu da take girbar abin da ta shuka. Duk mutanen wajen suna jimamin abin da yake faruwa. Nan alƙali ya yanke wa Amir ɗaurin rai da rai a gidan yari da kuma tara mai tsanani. Nan fa aka fito da shi don saka shi a motar 'yan sanda. Sai gobe ne za a wuce da shi gidan maza. Muryarsa ba ta fita don tsabar takaici da baƙin ciki. Hakika bai yi tsammanin a wannan hali zai haɗu da ɗan uwansa ba. Murya na rawa Haisam ya ce, "Yaya?" Da sauri Amir ya juyo ya zuba masa idanu, don wannan muryar ko a mafarki ba zai manta ba. Ya ce, "Haisam, kai nake gani?" Ƙarasawa Haisam ya yi wajen ɗan uwansa kafin ya fashe da kuka kamar wani ƙaramin yaro. Daga can ɗan gefe da su wani mutum ya ƙaraso ya ce, "Alhamdulillah, ashe da rabon zan sake ganin ku a duniya." Juyowa suka yi suka kalle shi, nan take suka rungume shi suka fashe da kuka, don tuni sun fahimci cewa mahaifinsu ne, wanda a lokacin da suka bar gida gaba ɗayansu baya cikin hayyacinsa, ga mutuwar matarsa Samha, ga kuma tsakaninsu da yaransa da amaryar da ya aura ta yi. 'Yan sanda ne suka janye Amir daga jikinsu suka nufi police station ɗin da shi. Shi kuwa Idris wajen matarsa ya ƙaraso ya rungume ta, tana hawaye take sanar da shi ta haɗu da Samha kuma ta yafe mata abin da ta yi mata. Dadi Aliyu ne ya ƙarasa wajen da Alhaji Salman ke tsaye ya ce, "Yaya?" Juyowa Alhaji ya ce, "Ali, kai ne idona suke gani?" Gyaɗa kai yayi ya ce, "Ni ne yaya, ina yaya Samha?" Ai tuni idan Alhaji ya kawo ƙwalla ya ce, "Aliyu, ka yafe min, na raba ka da ‘yar uwarka na har abada. A lokacin da Salma ta ce mana mutuncin mu tasar muku daga gida, dokin zuciya ya ɗauke ni na shiga haɗa kayanmu, ba don Samha ta so ba, haka muka bar gidanka. Kuma na ce da ita muddin ta kuskura ta neme ka to Allah ya isa. A haka ta yi min biyayya har ta koma ga Allah, bata sake tayar da maganar ba. Bayan ta rasu ne muka nemi Amir muka rasa, shi ma Haisam a kwana a tashi ya bar gida. Sosai yake kuka, sai Daddy ya ce, "Alhaji, ka share hawayenka, kuskure ne gaba ɗayan mu mun aikata shi. Ina so ka manta da komai, mu yi biyayya da addu'a." Nan suka nufi gidan Aliyu gaba ɗayansu. A falo muka zauna, kowa na jimamin abin da ya faru da irin kuskuren da kowa daga cikin mu ya aikata. Haisam ne ya ce, "Daddy, ina son goge laifin ɗan uwana, duk da dai ko ruwan maliya ba su isa su tsarkake shi ba. Ina so a bani auren Samha, duba da cewa tun can baya ina santa, kuma zan yi amfani da wannan damar wajen kulawa da ɗan ɗan uwana." Gaba ɗaya idan jama'ar falon sai ya kawo kaina. Duba na na kai ga Yaya Farid, sai na ga shi ma ni yake kallo, sai na ce, "Ina gudun a ce na yi rashin kunya, amma Yaya Haisam, ina mai baka haƙuri.
Duba da zuwan da kai da zaman da kai a gidan yari ta sanadiyar laifin ɗan uwanka. Sai dai ina son ka sani na riga da na damƙa ragamar rayuwata a hannun ɗan uwana Farid. Ina fatan ya kasance mijina na har abada. Magana akan Haidar kuma ku kaddara kamar wannan abin bai faru ba. Don ba shi da wani uba sai Farid, dan shi ya sani a matsayin mahaifi. Duk ranar da ya girma ya mallaki hankalin kansa ya buƙaci sanin mahaifinsa, zan sanar da shi ko wane ne. Ba zan yi maka katanga da shi ba. A duk lokacin da kai sha'awar kasancewa da shi, ƙofa a buɗe take. Ina gama magana na kula Malika da Yaya Farid har rage-rage suke yi wajen sauke ajiyar zuciya. Sallama suka yi, kowa ya kama gabansa don tuni dare yayi. Papa ne ya kira Dadi aka tsaida bikin Samha da Farid wata 2 masu zuwa. Tun cikin dare Fada ya tura aljanu don azabtar da Amir akan laifin kin cika alkawarin da ya ɗauka. A daren ranar nan sosai ya yaba wa aya zaki, domin da a hankali suka riƙa yankar gashin kansa har suka cire shi tas. Shi kuwa yana ta ihun azaba da babu mai kawo masa ɗauki. Sai da aka dangana shi da gidan maza kafin fada ya turo wasu aljanu suka ɗauke shi gaba ɗaya domin yin sadaukarwa da shi. Tunda ya gagara kawo jinin abin da ya haifa. Dama Hausawa suka ce kowa ya nagari dan kansa. Kamar yadda Dadi ya faɗa, bayan wata 2 aka ɗaura aurenmu da Yaya Farid, auren da ya tara mutane da dama daga ɓangare daban-daban. Tun farkon bikin har ƙarshe a hannun Anti Rabi Dadi ya damƙa komai, don shi da mama sai dai ido kawai. Bayan an yi biki an gama, aka kai ni babban gida da ke ƙasar France. Gidajen suna maƙwabtaka da na Suhaim. Zama muke mai cike da soyayya da ƙaunar juna, don Yaya Farid ya zage damtse wajen ganin ya kula da mu a kowane lokaci. Haidar bai fiye zama a gidanmu ba, kullum shine gidan Anti Amina ko gidan Suhaim. Ni sai in wuni ma ban saka shi a idona ba. Sosai muke mutunci da Fa'iza don abotar mu sabuwa dal ta dawo. Cikin haka ta samu wani cikin, sosai muka shiga cikin farin ciki. Ita kuwa Malika ta haifi santalelan yaron ta namiji ya ci suna Abdulkarim. Tima ma ta haifi diyarta mace ta ci sunan Kairat. Anti Iman kuwa shiru har yanzu babu ciki babu alamarsa. Bayan wani lokaci aka tsinci gawar Amir a ƙasan gada, babu ido babu harshe. Abin dai babu kyawun gani. A ranar Anti Amra sosai ta sha kuka, ita ma ta haihu, sai dai kuma yaron bai zo da rai ba, kamar wata mahaukaciya haka ta koma. Anti Rabi ce ke kulawa da ita har ta samu lafiya. Sosai ta yi nadamar kuskuren da ta aikata. Sai dai har yanzu tana zaune a gida babu mijin aure. Yau muka shirya zuwa Nijar kamar yadda Yaya Farid ya tsara. Bayan mun sauka a babban birnin ƙasar ne muka nufi gidan Anti Rabi don yanzu sun koma can da zama. Bayan mun huta mun ci abinci, na je na samu Dadi da maganar ya mayar da mama, saboda ko babu komai ta gane kuskurenta kuma gaba ɗaya ba za ta ƙara aikata irinsa ba har ƙarshen rayuwarta. Cikin haka ya amince ya ce zai je gidan Anti Amina don a mayar da aurensu. A bakin babban hospital muka tsaya, wanda ga dukkan alamu yau ce ranar farko da za a buɗe shi. Hannu na riƙe cikin na Haidar, shi kuwa Yaya Farid ya riƙe masa ɗaya hannun. Wani scissors wata mata ta miƙo masa, fuskar ta ɗauke da murmushi, shi ma Haidar ɗin murmushi ya yi kafin na ga Farid ya raɗa masa wani abu a kunne, ai kuwa ya shiga yanka abin nan. Sunan da idanuna suka yi tozali da shi ne sai da ruwan hawaye suka zubo min. Can na tsinkayo muryar Yaya Farid yana cewa, ban sani ba ko numfashina zai yi haƙuri ya kai har girman ka Haidar, amma na yi alƙawarin kula da kai har ƙarshen rayuwata. Aliyu Haidar Special Hospital taka ce halak malak, na baka ita kuma daga yau za a fara aiki a cikinta. Duk wasu kuɗi da za a samu za a riƙa zuba maka shi a account ɗinka ne wanda za ka yi amfani da shi don gina rayuwarka. Ba na fatan wani mai uba ya fi ka jin daɗi da samun kwanciyar hankali a wannan duniyar. Haidar ya kasance ɗana na farko a duniya. Ina yi wa Allah godiya da ni'imar da ya bani. Kamar an buɗe famfo haka hawaye na suke zuba daga idanuna. Tsabar farin ciki da yadda ƙaunar Nurul Kalbi da ke ratsa ni, na fashe da kuka na ce, Yaya Farid, Allah ya saka maka da gidan aljanna. Sai lokacin da na ji ruwan tafi na tuna da a bainar jama'a muke kuma ga iyayenmu duk suna kallon mu. Wata kunya ce ta kama ni amma sai na dake. Mama ce ta ƙaraso ta rungume ta ce, Samha, ki yafe min kuskure na a rayuwarki. Yau kam na ga ni'imar da Allah ya yi min da ya bani ki, gashi yau ta sanadiyar ki na fito daga zawarci. Allah ya yi miki albarka. A wannan rana ban san kalar farin cikin da na ji ba. A karon farko ni ma na ji ɗumin mahaifiyata kuma na ji kalmomi masu daɗi sun fito daga bakinta. Ban gama farin ciki ba sai da likita ya shaida min da ina ɗauke da juna biyu a karo na biyu a rayuwata har tsawon wata 2. Murna a wajenmu ba a cewa komai. Na ɗauki alƙawarin idan na haifi ɗiya mace zan saka mata sunan Anta Amina don ta kasance babban bango a rayuwata. Na riga da na fahimci kowane bawa baya wuce ƙaddararsa kuma Ɗan adam ajizi ne, kullum cikin aikata kuskure muke, sai dai kuma wani lokacin ya dace mu riƙa kula da irin kuskuren da za mu ke aikatawa domin zai iya tarwatsa rayuwarmu da ta makusantanmu. Wannan shine ƙarshen baƙin ciki na, ƙarshen labarin kuskuren da ya tarwatsa ya kuma gyara rayuwata, domin na samu ɗa abin alfaharin kowa da kuma miji sadaukin sadaukai wanda a ko'ina zan iya alfahari da shi. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken Kuskure wanda Zulai Sabitu ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku kuma za ku yi amfani da darussan da ke cikinsa. Alkhairan da ke ciki Allah ya sada mu da su, aka san haka kuma Allah ya yafe mana. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, musamman Mustapha Abdulrahman, Zainab Mai Agogo nake cewa sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.